من الشيطان اللعين الرجيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Wannan buki da aka shirya na Sayyida Zainabul Kubra, ita wannan boyar Allah ta hito ne a gidan da duk duniya, in yi maka na mahaukaci, mutanen farko da mutanen ƙarshe, to babu gida wanda ya kai wannan gidan inda Sayyida Zainabul Kubra ta hito. Domin gidan, wata rana an tambayi Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan fassarar fi buyutin uzina an turfa'a wa yuzkaru fiha ismullahi bil ghuduwwi wal asal. Sai aka tambayi Manzon Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ce wani gida ne wanda an kai izini wato a ambaci sunan Allah a cikin gida? Ma'ana, idan za ka ɗaukar karantarwa ko za ka yi aiki da karantarwa ko koyarwa, to dole ne ka yi ta da gidan wannan gidan da ake magana. To sai aka tambayi Annabi Rahama, aka ce wani gida ne? Sai ya ce gidajen annabawa su ne waɗannan gidajen da aka yi izini duk annabin da ka rayu da shi wannan annabi. To in za ka ambata Allah, ka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah da karantarwa irin ta gidan shi wannan annabi ne.
Sannan kuma a ambaci sunan shi annabin, ma'ana a ɗaukaka gida, shi gidan a ɗaukaka shi. Idan za ka magana, to in ga gidan wannan annabi, ba magana gidan kowa. Sannan kuma in za a magana ga iyalan shi wannan annabi, to ba iyalan kowa. To kuma a ambaci sunan Allah shine a bauta ma Allah, sannan a ɗauka gida, an turfa a ɗaukaka gida. Don haka kaga in ana faɗa da gidan annabi da wani gida, to kai gidan annabi za ka goyi baya. Hasili ma kila a ce gidan Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam da Hassan da Hussein
da Imam Ali alaihi salam shine mahaifin.
Ita Sayyida Zainab ta hito a gidan, sai wani ya taso sai ya ce, ya Rasulullah, amma ina ganin gidan Imamu Ali da Sayyida Fatima yana cikin gidan,
cikin wanda gidaje da aka ambata.
Sai manzo Allah ce, ai shi an mafifici daga cikin gidaje ne. Ma'ana gidan da ita Sayyida Zainab Kubra alaiha salam ta hito, to ya fi gidajen annabawa waɗanda suka shuɗe duk gaba ɗayansu wannan gidan. Sannan kuma ta ɗauki tarbiyya ita Sayyida Zainab Kubra ga mafifitan koyar da tarbiyya bisa ga kowa. Ma'ana shine manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta sha tarbiyya ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ko manzon Allah ya aka ce tarbiyya ce, to in an kai ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, an kai ƙarshen tarbiyya da karantarwa irin ta addini. Domin hasili ma Alƙur'anin nan da kake gani, to yana karantar da al'umma ne wato rayuwar annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Don haka ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Shi annabi in za ka karanta aya haka za ka karanta ta, amma kuma in kila istiftahi za ka yi, to a nan za ka cewa wa ana minal muslimin. Amma karatun ayat wa ana awwalul muslimin, shi annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan. Kuma in za ka karanta alqur'ani sai ya ki ɗaya haka za ka karanta. Amma in istiftahi za ka yi a cikin sallah wanda ake gabatarwa kafin a fara sallah, to za ka cewa wa ana minal muslimina. Wato ba san yau wa ana awwalul muslimina, sai ka ce wa ana minal muslimina. To ta hito a wannan gida ne. Sannan kuma mahaifinta shi ne Imam Ali alaihi salam, wanda shi an nauyi na biyu, kuma shi ne mafificin halitta. Shi Imam Ali alaihi salam bayan annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shi ne mafificin halitta. Bayan annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi ne mafificin halitta. Sannan kuma mahaifiyarta ita ce shugaban matan talikai duk gaba ɗaya. Ba wata mace a doron ƙasa wadda ta kai mahaifiyar Sayyida Zainabu Kubra. Hatta da kuma mahaifiyar da ta haife ta ba ta kai ita Sayyida Zahra alaiha salam ba. To don haka kaga ita Sayyida Zainabu Kubra, ashe lalle ya zama wajibi ga al'ummar musulmi wato su shirya wata rana, wato na raya ambato na ita Sayyida Zainabu Kubra. Domin Imamu Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa, "Rahimallahu man ahya amrana." Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wanda ya raya al'amarin mu. Sai aka tambaye shi an ka ce, "Ya ake raya al'amarin ku?" Yace, "A raya ambaton mu bayan ainihi babu nan, to sai a raya ambaton mu, to shine a raya al'amarin mu. Sannan kuma a raya ayyuka waɗanda muka yi, to shine ainihin raya al'amarin mu. Idan aka raya ambaton mu, to an raya mu, ko yaushe kamar muna nan ne." Don haka ma kuka ga irin Imam Husaini alaihi salam, kusan da kowane lokaci muna jin cewa in aka fara wannan zama na makoki, to sai ka ji kamar yanzu na Imam Husaini ya yi wafati. To kuma a haka ne aka raya al'amura. To kuma wannan shi ma kai ne raya al'amari. To yana daga cikin takawa, ba ko imani ba, takawa ne, domin ka san takawa tana gaba ga imani. Saboda dukkan alhairori waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya, to sun tattara ne akan takawa. Alhairin duniya da lahira ya tattara akan takawa ne. To don haka ita takawa tana gaba ga imani. Ma'ana sai da imani aka kai ga takawa, amma sai an taka level ɗin imani, to sannan a kai ga level ɗin takawa. Ka san addini yana da matakai matakai daban-daban, wanda ya taka wanda ɗaya bayan ɗaya za a kai. Farkon mataki shine musulunci, mataki na biyu shine imani, mataki na uku shine ihsani. To saboda haka kaga, amma shi takawa to kusan kamar shi na gaba ga ihsani, shi takawa ɗin. To raya al'amarin Ahlul Baiti, hasili ma dai a ce irin wa'annan da suka yi ko irin wanga babban gida, to yana daga cikin takawa. Kamar yadda Allah ya ce, "Wa man yu'azzim sha'airallah fa innahu min taqwa." Wanda ya raya wani alami na addini, to raya alamin addini shi na daga takawa. To alhamdulillah, wannan rayawa da muka yi masu kusan in ce maka manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya fara wannan ɗin. Na farko ya yi ga Sayyida Zahra alaiha salam, ya ɗauko ta a kafaɗa ta, yana cewa wanda ya santa ya santa, wanda bai santa ba to ita ce tsokar jikina, ita ce raina, wanda a tsakanin wato kulluki na, yana tsakanin kulli na. Ita Sayyida Zahra ce ainihi fushin ta fushina na, yarda ta kuma yarda ta ne. Kaga manzo Allah yana nuna Sayyida Zainabul Kubra. Sai ya ce ba niga nigan manzon Allah ba ne, sai ya tashi ya garzaya ya ɗauki Sayyida Zainabul Kubra ya kai ta inda manzon Allah. To sai manzon Allah ce to muna jiran wahayi dangane da abin da ya shafi sunanta. To sai ko ga wahayi ya zo daga Allah subhanahu wataala cewa a ambace ta Zainabul Kubra. To kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi kiran sallah ga kunyar dama, ya yi mata iqama ga kunyar hagu, sannan kuma ya tattauna dabino ya sa mata da yawu ne miyau ne a cikin bakinta, tana laku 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 tana haɗewa, ta fara ainihi da miyan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To an ce bayan annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi haka, shi ma sai aka ce manzon Allah sai ya fashe da kuka. Sai aka ce ya Rasulullah, me yasa kake kuka? Sai ya ce ka tahi da kai da matarka ku kula min da ita wannan Zainabu Kubra. Ya ce ku kula min da ita saboda ni ita Sayyida Zainabu Kubra za ta ga bala'o'i waɗanda za ta haɗu da su, kuma dukkan bala'o'in da ta gani ba za su karya mata zuciya ba. Tana da juriya da dakewa da haƙuri. Ya ce to kuma bayan haka ma ta ɗauko siffofin Sayyida Hadijatul Kubra, domin Sayyida Hadijatul Kubra an ka gane ta kaga Sayyida Zainabul Kubra, to za ka ga kamar Sayyida Hadijatul Kubra ya zo talatin. Ya ce to don haka
ina girmama mai irin waɗanda siffofi, saboda
kun ga manzon Allah wato har tsawon zamani yana cewa Hadija, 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 Hadija. Har ma wata daga cikin mata ne ta ce wai ya kaka ambaton Hadija, alhali Allah ya musanya maka wasu mata waɗanda suka hita. Sai manzon Allah ya kaure idanu ne bai kalle ta ba, sai da ta ce ya Rasulullah, uwa ta da ubana ban sana gare ka, ya min abin da na faɗi. Sannan manzon Allah ya wayo ya ce ke san wanda a Hadija? Kaga kenan yana so ya faɗa mata, ya ce ke ko san wanda a Hadija?
Sai ce har yanzu ma bai samu mata kamar Hadija ba. Ya ce saboda ita Sayyida Hadijatul Kubra ta fa ba shi dukiyarta lokacin da kowa ba dukiya. Kowa ya santa mai kuɗi ta, attajira ta. Mutane ma na zuwa suna amsa kuɗinta, suna fatauci da su. In an ka samu riba, su ɗebe nasu kaso na riba su kawo mata saura. Sai ce to daidai wannan lokaci manzon Allah ma da ta ce manzon Allah ya aure ta, sai manzon Allah ya ce ya ke Sayyida Hadija, yanzu ke ke ba dukiya kuɗi kike ga ki da kuɗi,
yana yawa ki aure ki da kuɗi. Sai ta ce ya Muhammadu, ai mutum in yana son mutum duk abin yana iya ɗauka ya bashi, duk dukiyata ina iya ɗauka ta in baka saboda ina son. Abin da take cewa haka, kana ganin dukiya tana buwaya ka, gaskiya ba ta buwaya ka, ba ta buwaya ka. To kuma haka ma an kai. Don ce da aka ɗaura aure, abin da take cewa to ku sani mutanen Makka, dukiyar ta tauba wanda aka rage yanzu Muhammad yana da dama gare shi, na ba shi dama gare ta yi duk abin da ya buƙata da ita, ita dukiya. Don haka ma manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce addini ya ɗaukaka ne da dukiyar Sayyida Hadijatul Kubra da takobin Imamu Ali alaihi salam. Ya ɗaukaka ne da wa'annan. To wanda ma ita aka kata, wanda kuma in ana maganar imani, to kuma ta riga matan duniya imani. Babanta kuma shi a farko wanda ya fara imani da manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah ka cewa Aliyu huwa awwalu ma amana bi. Aliyu shine farko wanda ya imani da shi, a farko wanda ya imani, duk da yake wasu na gyara a ce daga cikin yara, shi a farkon imani daga cikin yara.
Ana mana in dai aka ce daga cikin mazaje, ai ko yaro dan cizo na an kaye shi, ai kuke namiji ne ko?
Kuma rabon ɗan shekara 60 ɗaya ga gado na abin da aka ba ɗan shekara 60 shi ba a ba jariri, ko ba haka ba?
Saboda haka to kaga jariri ma, ai shi ma namiji in an ce daga cikin jinsin mazaje wanda ya fara imani, ko ɗan jariri na an ce shi ba shi ya fara imani a cikin mutane, ko ɗan jariri na.
Ba wai a ce su ana son a saggara abin nan, a karanta, a nuna akwai wasu masu girma waɗanda suka yi shi, don haka sai a ce daga cikin yara. To kaga in aka ce wanda ya riga kowa imani ga jinsin mazaje, to Imamu Ali na ko da ko jariri na yi imani, in dai jinsin mazaje, don duk jinsin mazaje jinsi guda na. To ita kuma Sayyida Zainabul Kubra, wato kakar Sayyida Zainabul Kubra, Sayyida Hadija, to ita ko cikin jinsin mata ita ce wanda ta fara imani da manzon Allah, kai ta yi imani da manzon Allah ma tun ba a sauka mai wahayi ba. Dama ainihin shi saukar manzon Allah wahayi, to kamar a ce tahsilul hasili ne, tabbatar da abin da an tabbace, domin ita Sayyida Zainabul Kubra, wato Sayyida Hadija Kubra, tana itiqadi da annabtakan manzon Allah tun kafin wahayi ya sauka da shi. To ita ce kakarta. Sannan ita ko Sayyida Zahra alaiha salam, wadda ita ce shugaban duk matan talikai, ita ce mahaifiyarta. Kun ga mahaifinta Imamu Ali, abin da ya sa ce ta sha tarbiyya, ta hito gidan da babu gidan da ya kamata in ana maganar ilimi, in ana maganar ilimi, to ta hito gidan da ba gidan da ya kai wannan gida ilimi. Don haka ma manzo Allah ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha, faman arada ilma, a wata ruwaya falyatil baba. Yana cewa ni birnin ilimi nake, to kuma Aliyu ƙofa ne, to duk wanda ka bi ilimi to ya taho ga ƙofa.
A wata ruwaya ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha, wa man yatil madinata falyati min bab. Ni birnin ilimi nake, Aliyu shine ƙofa. To wanda ka son shi taho da birni, to shi taho daga ƙofa. Don haka ma in ana magana fifiko da daraja da matsayi, to in ka ce manzon Allah, to sai Imamu Ali, domin akwai wani hadisi wanda manzon rahama ka cewa ana wa Aliyu min shajaratin, wato khuliqna min shajaratin wahidati, ni da Ali an halicce mu daga itanya guda, wa sa'irun nas min shajaratin shatta, amma sauran mutane an halicce su ga itace daban-daban. Don haka ma manzon Allah sai ce Aliyu minni
wa ana min Aliyu.
Ali yana cikina, ni ko ina cikin Aliyu. Lahamuhu lahmi wa damuhu dami. Kun ga manzo Allah ce bai ce Aliyu ma'i ba, wa ana ma'ahu. Sai ce Aliyu minni, yana cikina, ni ko ina ciki ne. Sannan kuma ya ce lahamuhu lahmi, bai ce lahamuhu min lahmi ba. Bai ce kuma damuhu min dami ba, sai ce lahamuhu lahmi, nama ne nama na na. Sannan kuma jini ne jini na na.
To don haka ma ya zo a cikin hadisi, manzo rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa khairu rijalikum Ali ibn Abi Talib, yayyan mazajen ku, ya cire annabi shine Ali ibn Abi Talib. Wa khairu nisaikum, yayyan matayenku Sayyida Zahra alaiha salam. Wa khairu shababikum, yayyin samarinku, sai annabi ya ce Al-Hasan wal Husayn, Hasan da Husayn. To don haka kun ga ita Sayyida Zainabul Kubra, a lokacin da aka haihe ta, manzon Allah ya ce a kula masa da ita, domin wato an haihe ta 5 ga wannan wata. To kuma tarihi ya ba da cewa ranar Juma'a ne aka haihe ta, 5 ga wannan wata ne, Jumada Awwal, ran Juma'a. Sannan manzon Allah shi ya yi mata kiran sallah, kuma ya yi mata iqama, kuma ya bashe ta ga Imamu Ali, ya ambaci sunanta Zainab da umarni wahayi wanda aka saukaswa daga sama. Sannan kuma bayan haka manzo Allah ya ba Imam Ali ya ce ka tai da kai da matarka ku kula min da ita, saboda za ta sha bala'o'i, za ta ga bala'o'i daban-daban. To kun ga ko ta gane su, saboda ita Sayyida Zainabul Kubra gaba gare ta manzon Allah wato ya yi wafati a sanadiyar guba wanda an ka danne annabi an ka bashi da ƙarfi da yaji. Da an ce an wa annabi ɗuren guba ne. To kuma daga ƙarshe sai annabi ya ce me yasa kun ka Dura min guba. Sai suka ce a'a, magani ne aka dura maka. Sai Annabi ya ce to shikenan, bayan Ali da Fatima da Hassan da Hussein ku sha magani, magani. Kuma sun ka isha magani. Kaga guba ne aka ba manzon rahama. To kaga gabanta an kai wannan mulkinta ita sai da Zainabu Kubra. Sannan kuma gabanta wato an kai cece kuce da kuma muƙawama tsakanin mahaifiyarta da waɗanda ka jagorancin halifanci a wannan lokaci. Ita Sayyida Zainabu Kubra. Gabanta an ka mari Sayyida Zainabu ko an ka mari Sayyida Zahra sai da hannuwa suka kwanta. Gabanta an ka ɗauko bulala an ka duki Sayyida Zahra sai da bulala ta kwanta. Gabanta an ka ƙiza ƙyaure, wato yankan da Sayyida Zahra sai da a wata ta takkare cikin ta zube, wanda aka ce wa mushi. Duk gaban Sayyida Zainabu Kubra aka yi wannan. An ce sai da matan zaka ta ce ya baba, wai shin hannun ga naka shina nan wanda kai yaƙi da Umar ibn Abdul Wuddi ka kashe shi, wanda ka jawo Marhaba, wanda Marhaba shi shekara ta 40 yana yaƙi da zarumai bai taɓa faɗuwa ba, wai hannun gana ka jawo shi ja guda ya faɗo? Ta ce, ya ce wallahi ɗiya ta lalle hannu, wallahi hannu. To kenan abin da suke son ta ce mashi, to ya ake ga shi ana wa sai ga ainihin Zahara wanda abu kuma kana kallo ka ƙara.
To shine hayakan cewa ya ke ɗiyata, lalle hannun nan shi na kuma sabrin nan da kisa hannun nan yana da shi har yanzu yana da shi, kuma ƙarfin nan da ki sani na zakin Allah, zakin manzon Allah, ta ce, yace to har yanzu
akwai wannan ƙarfi, sai dai da ni da Sayyida Zahara tekuna na, to amma babu mai ƙetare iyaka ya faɗa gonar wani. Don haka ma ka ji an ce marajar bahare ne ya ta kiyani bai na hawa ba zama da biyani. Ya ce to ni da ni Zahara na muna a haɗan kuma haɗan mace kudu akwai mawƙifin da ni an ka ƙetar bai kamata in ɗaga daga mawƙifin ba, shi na saki gana ƙari. Amma akwai inda zan yi wangaɗe kuma ki sha kurmi ki sha kallon ki, akwai inda zan yi haka. Amma za ki gani kuma za ki san cewa akwai wannan ƙarfi. To an ce a lokacin da Sayyida Zahra ta yi wafati, lokacin da shi Imamu ta ce a ɓoye kaburburan kabarin ta ka a gwada ma kowa. To lokacin da Imam ya gina kabari 40, to da sun ka ce ba an ce Imam bai taɓa sa sulken yaƙi ne ba tun sanda manzo Allah ya wafati sai ranar. Ya riƙe takobi ne ya ce duk wanda ya ɗaga dutse guda to ba a sani ba da hannu ne da kai ne wanda zai riga ƙasa. To kuma sai an ka jari.
Sayyida Zainabu Kubra ita ce ɗiya ta uku
ga Imam Ali alaihi salam, kuma ita ce ɗiya ta uku haula yau ga Sayyida Zahra alaihi salam. Sannan bayan ta isa aure, Imam Ali alaihi salam ya aurar da ita ga ɗan Jafar Ɗayya wanda aka ce ma Abdullahi, wanda shi Abdullahi da nan shi ya haifi Jabir ibn Abdullahi al-Ansari. To ta aure shi ita Sayyida Zainabu Kubra ta haifi kusan 'ya'ya biyar da shi, huɗu maza ɗaya mace.
To kuma an ce a lokacin da Sayyida Zahra za ta yi wafati, ta kira Sayyida Zainabu Kubra ta ce a lokacin da za a tare ki da ke da ɗan uwanki a Karbala, to duk gudunmuwar da zan ba su ki wakilce ni ba da wannan gudunmuwa. In ya kira ya ce ya umma, to ki taho ki sumburci wato wuya ne, ki amsa mai a madadina. Kuma duk irin gudunmuwar da za ni ba su ki ba da wannan gudunmuwa ne.
Abinda ainihi wato ita Sayyida Zahra ka cewa kenan.
To an ce kuma irin girman Sayyida Zainabu Kubra, dama manzon Allah ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihi ɗaukaka Sayyida Zahra ita ce mafificiyar mata, kuma ita a tsokar jikin Annabi. Ya ce to amma kuma ni ko Allah ya ƙawata ni da Zainabu Kubra. In ji Imam Ali ne yake cewa Allah ya ƙawata ni da Zainabu Kubra. Don haka ba an ce idan za ta zo ziyara,
An ce Imamu Ali alaihi salam wato shi ke mata zaki. Hassan da Husaini, Hassan shina hannunta na dama, Husaini na hannunta na hagu, Imamu Ali shina gabanta, shi ne mata zaki. Kuma ya ka zo an ce shi Imamu Ali shi ka kashe fitila ta masallaci ta wannan harami na manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Sai da Zainab kuma ta shiga ta yi ziyarar manzon Allah kuma ta dawo haka saboda girmanta. Dama manzon Allah ce a kula da ita. To don haka duk da yake lokaci gaskiya ba zai ba da dama kila a yi magana a kan Sayyida Zainab Kubra ko a yi magana irin jarumtakar Sayyida Zainab ba, wato a Karbala ta fafata ita kanta kuma ɗiyanta ɗaya bayan ɗaya waɗanda an maza ɗaya bayan ɗaya suke tashi duk sai da suke shahada gaba gare ta. Sannan kuma ta ba da gudunmawa ga Imam Hussein alaihi salam. Sannan kuma ta kwakwa tunanin sauran mata da waɗanda aka kama a matsayin kamammu ribantattun yaƙi, to ta ainihi kwakwa tunanin su. Bayan Imam Hussein alaihi salam ya yi mata huɗuba, ya ce to shi yanzu zai shahada, amma kada ta yi kuka ta ce wayo ta wayo kanta, kada ta yi kaza, kada ta yi kaza. Sannan kuma ta kasance mai kwakwa tunanin matan Imam Hussein da Imam Hassan da sauran zuriyar da ta rage, to ita Zainab wato ta kasance tana kwakwa tunanin su. To an ce kuma haka an kai sai da an ka zo wajen ɗan ziyara, bayan an gargaɗo su ba ta kushe tana wa'azi ba ita Sayyida Zainab Kubra, sai da an ka kai Kufa. Bayan Kufa kuma ta zo tawa Ibn Ziyada wa'azi. A wannan lokaci da ya ce shi kashe Imam Ali Zainul Abidin, domin ya ce a ɗebe wa Imam Ali Zainul Abidin wando a gani, in ya balaga to a kashe shi. To ita ta taso ta tare ta hana, ta ce wallahi in dai za ka kashe shi to sai dai ko ka fara kashe ko kuma ka gama da ni da kai a kashe, ka kashe mu gaba ɗaya. Sai ce ni kike ce ma haka? Ta ce kai an ce maka haka nan ɗan karuwa, wa kake ɗan wa kake da ba a ce maka haka? To an ce ya hasara sosai da sosai. Don a wannan lokaci har ya ba da umarnin cewa a kashe Sayyida Zainab Kubra, sai waɗanda aka da suka ce to wallahi in ka kashe Sayyida Zainab Kubra yanzu za a gane ƙiyayya da kunka, wato ƙiyayya ku da manzon Allah da iyalan gidan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za a bayyana ƙiyayya da su, za a bayyana wannan ƙiyayya, wannan ƙiyayya za ta bayyana mirara. To a sanadiyar haka ya ƙi kashe ita Sayyida Zainab Kubra, ce to shi kenan an ƙyale miki shi. Ta ce ya kai ɗan ziyara, shin bai ishe ka ba kashin iyalan gidan